Harkokin shari'a a Najeriya sun fara bayyana ra'ayoyinsu akan wannan mataki, inda wasunsu suke ganin cewa matakin da shugaba Buhari ya ɗauka na ci gaba da amfani da Naira 200 da kuma hana amfani da takardun kuɗi tsaffi na Naira 500 da 1,000 a matsayin raini ga kotu. A cewar masana shari'a irin su Barista Muhammad Modibo Bakar, wani lauya mai zaman kansa a Najeriya, matakin shugaba Buharin ba shi da maraba da tsarin kama karya da ke nuni da cewa ya fi ƙarfin doka. Ga abin da ya shaidawa Khalifa Shehu Dokaji.
Bisa ga doka, tanadin da doka ta yi, idan akwai umarnin kotu akan hana yin wani abu ko umarnin yin wani abu, to ga wanda yake da haƙƙin bin wannan umarnin baya da zaɓi ya zaɓi menene zai bi daga ciki, ko kuma wanne ne zai bari, ko kuma wani irin salon biyayya ne zai yi.
Amma takamaimai hakan me yake nufi?
An yi karan tsaye ga umarnin kotu, an taka doka.
Akwai wani abu da ɓangaren shari'a za ta iya ɗauka kan wannan mata abu?
An riga an fara matakin, sai dai abun da ake kira process, wato matakin ba kop ɗaya ba ne ranar da aka ɗauka sai a ga sakamakon matakin. A ranar da aka zama na 15 ga wannan wata da aka yi, a lauyoyin da suka kawo ƙara sun yi filing abun da ake kira notice of non-compliance. Wato shi ana nuna ne sun ƙi su bi umarnin kotu. To yanzu ya ƙara gaskantar da cewa ba bi ba ɗin, tunda yanzu an samu hujja ga ta nan kawai ƙarara, shugaban ƙasan ya fito ya ce waɗannan na 500 da kuma na 1,000 sun daina aiki. To amma na 200 za su ci gaba da aiki. To kaga yanzu an samu hujja ma an rage ma mutanen da suka kai ƙara zango na tabbatar da zargi da ake akan an bi an ƙi bin umarnin kotu. Amma in har an zo an tabbatar cewa ba a bi umarnin ba, an yi karan tsaye kuma ana sane da umarnin an ƙi, to akwai matakai da ake ɗaukawa na gurfanar da mutanen da suka karya a umarnin kotu.
To kamar wani matakai ne waɗannan?
Ba za a saurari lauyoyinsu a ranar ba. Ba za a yadda a ba su abin da kira audience a kotu. Lauyoyinsu ba a saurari su, amma kuma za a ci gaba da sauraron waɗansu lauyoyi wanda suke cikin shari'a. Kuma shari'a za ta ci gaba da haka. Akwai kuma gurfanarwa na contempt proceeding, wato na ladabtarwa ga wanda ya taka dokan kotu ko ya ƙi bin umarnin kotu. Wannan kuma shi shugaban ƙasa ne kawai yake da gadara, shi yana da kariya ta tsarin mulki. Amma ba ka sani fa, criminal offense kuma bai da limitation of time.
Wato ba shi da ƙayyadajjen lokaci.
Eh, ana iya ajiyewa akan shi ana tuhumar sa gaban kotu sai da ya sauka. To amma wannan mata ɓangaren Buhari wanda yake da kariya kenan. To Attorney General kan ma yana da kuma wata hawa kuma, shi kansa rajista na lauyoyin Najeriya gabaki ɗaya yana Supreme Court, wanda kuma malami ko kuma Attorney General yana daga cikin lauyoyin Najeriya. So kaga suna da inci su ce tunda matsayinsa lauya ne kuma matsayinsa na senior advocate ne, so ana iya zame ɗaya daga ciki ko dukansu biyu a tuɓe shi daga cikin wannan sana'a.
Kenan wannan na nuna cewa shugaba Buhari ya rikide zuwa mai kama da shugabancin kama karya, duk wadda yawan ikirari da yake yi na zama shugaba mai martaba tsarin rabon iko a tsakanin ɓangarorin gwamnati.
To a siyasance ba zan iya gane wannan ba. A hukumance ko matsayinsa na shugaban ƙasa bai ba wani matsayin da za ka kai a ƙasa ka fi ka wuce doka, don kowa wato akwai abin da ake kira equality before the law, daidaituwa a gaban shari'a. Don haka duk sanda aka kaddamar da kai a gaban kotu, to kana nan matsayin ka daidai da kowa. Don haka zancen mutum ya kasance sai abin da yake so zai yi don matsayinsa ba shine manufar doka ba, ko ba shine kuma manufar tsarin mulkin Najeriya ba.
Barista Muhammad Modibo Bakar kenan, wani lauya mai zaman kansa a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.